Farko dai na yi aure, ina budurwa. Aure na na farko na haifi yara guda uku. Na haifi yara guda uku. To aure na ya samu matsala dai na fito. Na zo muka haɗu da wannan bawan Allah Auwalu, muka yi aure da shi. To bacin mun yi aure da shi, yana da mata guda ɗaya, 'ya'yansa biyar. To muna zaune dai a lokacin sati na biyu a gidan na samu ciki. Ya ɗauke na ya kai ni asibiti, aka je aka yi test, na dawo. Ta ɗauki wannan test ɗin ta karanta, ta ce min lokaci kaza zan haihu. To sai nake mamaki, na ce aka haiki ka lissafa? Sai ta ce mini eh, ai ni ma'aikaciyar lafiya ce. Sai na ce okay, zan ɗauka na shiga ɗaki. To na sa to tun daga lokacin nan gabaki ɗaya zaman lafiya ya hautsi ne a cikin gidan.
Tunda kika samu juna biyu?
Eh. To lokacin A da ita.
Da ke da shi ko da wa? Da ita kishiyar taki?
Eh.
Tana da 'ya'ya da shi?
Eh, tana da 'ya'ya biyar.
'Ya'yansu nawa?
'Ya'yansu biyar.
Ina jinki.
To already lokacin gabaki ɗaya muka hautsi ne dai a cikin gidan, bata kula ni, bata yi min magana. In ya dawo za ta gaya masa cewa ita a raba mana gida kaza kaza, ya ce shi ba zai raba gida ba, shi da halin raba gida.
Kuma a da kuna zaman lafiya da ita?
Eh. Muna zaman lafiya da ita.
Sai dai da kika samu juna biyu ne sai wannan hatsaniyan yake tashi.
Eh. To shikenan lokacin to falo na je na tadda ita falon ta guda ɗaya ne da kujerunta a ciki.
Ina jinki.
In na tafi falo sai ta ce ranar girki na sai dai a fito a dinga kaiwa ƙarfe 10 dare a falo. Ya ce to. To dama ni ba ni da abokin hira, na fi son hakan. Muka fito duk ran girki na za a kai 10, ran girkin ta kuma ƙarfe 8 za ta ce kowa ya tashi ya je ya kwanta. Na haƙura haka. To already dama ni ina da TV ɗina a ɗaki. In na koma ɗaki zan kunna TV. To muna dai haka sati 3 ya cika, sai na ce mai zan je gida. Ya ɗauke ni ƙarfe 9 safe muka je gida, ban dawo ba sai 9 dare. Ya je ya ɗauko ni da rabi na dare. Yana ɗauko ni, dama ranar girkinta ne, ta gama abincinta ta sa abinci a ɗaki. Na zo na sauka a babur na shigo gida. Na shigo gida jim ya zo ya kwankwasa min ƙofa. Ya ce mun ga leman ki, na ce to na gode. Na mai da ƙofa na rufe, ya kuma dawowa. Na ji yana ce a kai mai abinci falo. An kai abinci falo an ajiye, ni kuma sai ya zo ya ce mu lalle sai na fito falo na taya shi hira. Sai ce dan Allah ka ƙyale ni, saboda kaga zuwa ƙofar ɗakin nan ma da kake ba girki na ba ne, ka san abin zai zame mana matsala, sai ka fita. Sai ya ce shi lalle haka za ku dinga juya ni kenan, waccan na ce ta zo mu fira taki, ke kin ce ba za ki zo ba, haka zan zauna kenan ni kaɗai a falo. Sai na sako hijabi na na taho falo na zauna. Already dama kafin na shiga falon ya wanke hannunsa a cikin roba ta wankin hannu, ya buɗe flas ɗin abinci na tuwo da tuwo da miya. Yana buɗewa ya yarfe hannunsa haka, sai ce ke ba kya son cin abinci? Na ce wallahi ba na so. Yana buɗewa sai ce min a'a, wannan wani irin wari ne? Sai na ce wani irin kuma wari, ke biki ji ba? Na ce wallahi ban ji ba. Sai na dan tashi nake dan haka da hanci na. Sai ce min har yanzu biki ji ba? Na ce wallahi ban ji ba. Sai ce min to warin nan daga ina yake? Kin ji warin kamar warin albasa, warin tafarnuwa? Sai na ce wallahi ban ji ba, ko da ma na ji. Sai na ji kamar kaurin walda. Sai ce kaurin walda. Sai ya gutsuri tuwo haka sai ya sa a miya. Yana sawa a cikin miya sai ya sa a baki. Yana sawa a baki sai ya zubo da shi iya ta zubarwa. Sai na ce mai lafiya? Sai ya tashi a guje ya fita.
Ke kika dafa abincin ko ita ta
A'a, ba ni na dafa ba, ita ce ta dafa. Ya fita a guje ya tafi wajen famfo. Ya je na ta ɗiba ruwa yana zuba a bakin sai yana kuskurewa. Sai na ce masa lafiya Abba?
Kuma tana zaune ko ba ta gurin?
Ba ta gurin, ita tana ɗaki. Sai na ce lafiya Abba? Sai ce haska min wayarki. To daman keypad ne a hannuna cocila din, sai na haska mai baki. Sai ce sa hannunki ki ji me yake damuna, kin ji baki na zai cire harshe na kai. Sai na ce ba komai kuma a bakinka. Sai muka dawo falo. Muna zama sai ki ci mutu wannan me a cikin wannan abincin? Sai na ce wallahi ban sani ba Abba. Sai ta jiyo mu. Eh.
Ki daina kautar da bakinki, in za ki kautar da kanki ki dinga tafiya da shi abin magana.
Okay to.
Sannan ki ƙara ɗaga murya da kyau.
To sai ta jiyo mu daga ɗaki, tana jiwa sai ta fito a guje. Sai na ji kuna cewa wari, banda wannan munafukar algunguma ka kirawo ta ta zo ta taya ka hira. Menene a cikin miyar tawa? Inda miyar ta ce da yanzu ka cinye. Sai cewa kika ji an ce miki wari? Ba wanda yi magana. Na shiga uku, sai ka ce maganin bera na zuba ma kenan a cikin abinci. Sai ce a'a, waye maganan maganin bera a nan gurin?
Tsakanin ɗakin da kuke da ɗakin ta ya kai tazaran daga inda kike zuwa inda nike?
A'a, bai kai ba.
Bai kai ba?
Eh.
Amma in ana magana a inda kuke zuwa inda take tana ana ji?
Eh, tun da ɗaga murya muke a lokacin ba. Yawwa. Sai take cewa sai ka ce maganin bera na zuba maka, yanzu sai kai min shairu ko? Sai ce a'a. Sai ya zauna, sai ce wani irin maganin bera? Kin ji wani yayi maganin magani? Ita ta ce warin walda, ni kuma na ce tafarnuwa da albasa. Waye maganin bera? Waye maganin bera? Kawai sai ta danne plus din, sai ya riƙe. Sai ce wallahi sai kin tsaya.
Ita dai ta fara kawo maganan cewa maganin bera.
Ita ce. Sai ta danne plus din, sai ta ce ni ka bani miyata tunda ba za ka ci ba ka bani. Sai ya kwafce miya a hannunta, sai ya fice daga gidan.
Ya zagaya gidansu, gidan kanin babansa, ya je ya buɗe abinci a ɗakin babansa. Yana buɗewa, matar kanin babansa Umma sai ta fito. Sai take cewa, "Na ji murya kamar ta Awali." Sai ya ce, "Eh, ni ne." Sai ta zo ɗakin, "Ina yini, ina gaji?" Ta ce, "A'a, ya ji ɗakin nan warin maganin bera. Malam, ka sa maganin bera ne?" Sai ce, "A, ban sa ba." Sai ya ce, "Wannan abinci na ne, Umma." Sai ta ce, "A'a, wa'i abinci? Duk wacce ta baka wannan abincin kashe ka za ta yi." Sai ya ce, "Jamila ce ta yi wannan abincin ta bani." Sai ta ce, "Ta baka? To wallahi kashe ka za ta yi, bam ɗin bera ne a ciki. Ka ji warin da na shigo har zai ku fito daga cikin ɗakin." To a nan aka fara rigima a ciki. Rigima ta kai mu police station a lokacin, har aka kai mu bursin.
Da ke da wa?
Da ni da ita. Ta ce Eh.
Aka kai ku?
Ta ce ita ba ita ce ta zuba maganin bera ba, ni ce. Shi kuma duk inda
An kai ku police station ne, daga police station aka kai ku kotu?
A'a, eh, daga police station sai muka je kotu.
Kotun ina ne ta yanke wannan hukuncin?
Kotun a Zoo Road take dai, ta dan shiga titin Ribadu Road. Amma yanzu ta tashi daga gurin ta koma Koki.
To me dalilin haɗa ku duka aka kai ku prison?
Eh, haka ta ce ba ita ta zuba ba, ni na zuba. Shi kuma mai gida ya ce ai ni bana nan tun safe, ya fita da ni ya tafi da ni gidanmu, yanzu muka shigo. Kuma ban fito ba, shi ya nace sai na fito na taya shi hira. Sai Eh.
Kuma duk da hakan?
To aka yan uwanta suka yi ca akai na, wannan yana dungure min kai, wannan yana dungure min kai. Sai na shiru dai, ban musu magana ba. Aka kai mu police station a daren. Aka je aka yi tambaya dai, aka rubutu, aka ce mu dawo ƙarfe 8 na safe.
Ya sunan shi alƙalin da ya yanke wannan hukuncin?
Gaskiya ban san sunansa ba a lokacin, gaskiya.
Dan Allah mu dinga yin ƙoƙari. Ba fatan matsala muke yi ba, amma duk sanda matsalan ta zo, ko police station, ko kotu, ko wani gurin hukuma, mutum ya kama ka ya riƙe ko kuma kuna wani abu da shi, ka san sunan shi. Ba wai haƙƙinka ne ka san sunan shi. A dokan ƙasa akwai wannan, ba wai babu ba ne, ko kuma in ka tambaye shi sunan ka kawai zai yanke ka da mari ne. Ina jinki.
Yau wato a lokacin aka kai mu kotu washe gari da safe, suka yi aka rubuta statement ina, aka rubuta nata, muka tafi kotu. Muna zuwa kotu an fara case din, sai aka kai mu bursin. Kwanan
A ranar da aka fara, a ranar aka kai ku?
Eh, a ranar da aka fara ne. Sai aka yanke hukunci, aka ce kotu a bursin. Muka tafi kwana ɗaya, kwana biyu, to bani da lafiya saboda ina ta laulayin ciki a lokacin. To sai aka fito da mu daga kwana 4 muka zo, sai aka ce aka ci gaba da case. Wata ɗaya, wata 2, wata 3, ciki na yana ta girma. Ƙarshe sai aka ce sai mun dafa Kur'ani. Muka dafa Kur'ani, kowa ya tafi, sai aka ce ya sake mu. Ya sake ni, ya sake ta. To da muka koma gida, na tafi gida, sai aka yi ta mai sa faɗa, ya za a yi ka ce yarinya ka shaide ta ba ita ta zuba abin magani ba, kai wannan ɗinta? Sai ya ce to shi ya rasa yanda zai yi. Ita ta ce ba ita ta zuba ba, ita ba ta ce ita ce ta zuba. Yanzu in na ce ita ce, wani abin ya zo ya faru. Sai aka ce to yanzu kana da damar da zaka dawo da matanka. To shi ya riga ya san komai a lokacin, ya ce shi ba zai dawo da ita ba. Ni ma kuma na ce ba zan dawo ba. Ya je gidanmu yayyayye da na ce, "Umma, ni ba zan dawo ba," tunda a lokacin tana da girma, mamanmu shekarar ta 70 a lokacin da uku. Din ni ce karama. Sai ta ce min, "Yanzu me mana ban isa da ke ba, mutumin nan yana son ki." Na ce, "Umma, har na ɗauki kafata na koma cikin gidan nan, tunda gidan ita haifafiyar unguwar ce, shi ma kuma kin ga a unguwar yake, ni kaɗai ce zan je unguwa, kuma gata da ƙanne maza da mata, ban san abin da zai faru ba." Ta ce sai na koma, duk abin da ya faru da ke gidan mijinki kike. Na ce to. Ya ɗauke ni da dare ya dawo da ni gidan. Muna ta zaune da shi dai har lokacin haihuwa ta ya zo. Aka dawo min da 'ya'ya hannuna. Lokacin haihuwa ta ya zo, safiyar sallah, ranar sallah babba, ya yanka sa an shigo da shi. Kuma lokacin na yi duk scanning ɗina na gama. Haihuwar da ne a baya ba a taɓa min yunkurin operation ba tun da nake, ban taɓa samun matsala ba. To na je na yi scanning ɗina ya kai guda huɗu a baya. To ranar Friday sai na je asibiti, sai na ce ina buƙatar scanning.
Wani asibiti?
Asibitin Malam, a nan nake awo.
Malam wa?
Malam Aminu Kano.
Da ke ina?
Da ke Kano.
Muje.
To a nan nake awo na, nake komai. Kuma duk scanning ɗina a nan nake yi. Duk na yi scanning ɗina guda huɗu. To na biyar ɗin shine ranar Friday, sauran sati ɗaya na haihu. Na ce masa ina buƙatar scanning, sai ya ce mun to. Ya tura, na je na yi scanning ɗina, na damai da shi, sai ya ce EDD ɗinki ma ya cika na haihuwa. Sai ya ce rana ita yau, ranar Friday, amma ta yi zaki iya kaiwa Asabar ko Lahadi. Sai na ce to alhamdulillah. Sai na ce baby fa? Sai ya ce lafiya kalau babynki, ba matsala komai. Na tafi gida, na je na, to ka san hoton ba a bamu, sai dai a sa shi a cikin folder. To sai na tafi gida, na yi mai waya, na ce, "Abba, kaji kaji." Ya ce to ba matsala, ki koma gida. To ranar Friday din ko yana zuwa, Sai naƙuda ta kama ni misalin ƙarfe 8 na dare. Ina zaune kawai naƙuda ta kama ni, sai na mai magana. Da fara naƙuda ta tafiya mu bamu fi minti 15 ba. Na shiga motar makocinsa Moske. Ina shiga na zauna, muka tafi, muna tafi, muna ta hira, muna ta hira da su. Har muka je muka sauka Aminu Kano. Ina sauka asibiti sai aka kawo wheelchair in zauna. Sai na ce a'a, ta ya zan zauna a wheelchair sai ka ce wata gurguwa? Sai Abba ya ce ki zauna in tura ki. Sai na ce a'a, ni wallahi ba zan zauna ba. Sai na tsaya a gefen wheelchair, ya riƙe gefe, na riƙe gefe, sai muke tura ta. Ina ta tafi da ƙafata har na shiga labour room. Ina shiga labour room haka kawai sai wani dakta, shine Dakta Nuhu, su biyu da Dakta Jamila. Sai ya ce mun, "Ya sunanki?" Sai na ce sunana Maimuna Hamza Ibrahim. Okay, ita ce, kwanta. Sai ya ce in kwanta. To a ka'ida in za mace za ta haihu, in ta je asibiti za a duba ta, shin a gane haihuwa za ta yi ba haihuwa. To ni ba su yi min wannan ba. Kawai ya ce min kwanta, wawuya mahaukaciya. Sai na kwanta akan gado. Ina kwanciyan nan, juya bayanki. Sai na ce to. Sai na juya bayana, sai ya min allura a bayana a mazauni.
Ina zuwa. Da ke da kuka je asibitin nan?
Da ni da mijina da abokinsa. Lokacin da zan shiga ma ɗakin haihuwa, sai na ce masa Abba na waiwai, sai na ce da Allah kai wa umman mu waya. Sai ya ce a'a, ba zan wa umma waya ba saboda kin san halinta da ke ana ci mata naƙuda nan hankalinta zai tashi. Na ce a'a, ni dai ka gaya mata.
Kuma tun da ya ce miki ki kwantawa wuya, ai da ki tashi ki, ba dole bane ai. Ina jinki.
Yawwa. To yana gaya min wannan kwantawa wuya, sai na kwanta, sai ya min allura. Iya min wannan allurar sai na daina ganin kowa. Sai yake te min haka a ido na haka, iya te min haka da hannu, kina ganin hannuna? Sai na ce a bana gani. To daga nan ina jin sunansa Dr. Nuhu, Dr. Jamila zo biyo ta nan. Suka dinga tura ni a gado kicif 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 ina ji. A lokacin kawai sai na ji kamar zan faɗi, sai na riƙe gefen gado haka da ya hannuna haka ina ta karkarwa. Sai aka shigar da ni ɗakin, ana shigar da ni ɗakin. To daga lokacin ban san abin da suke mun ba. To a lokacin da suka shigar da ni cikin wurin ban san abin da suke mun ba, na ganin su, sai dai kawai ina jin maganganun su, har na ji sun samu wani abu a hannuna haka. To a lokacin AC ce a cikin ɗakin. Ina kawo ido na haka, ina dawowa, ina dawowa haka, ina ganin su, wannan ya gifta, wannan ya gifta, har shafa min abu da suke a ciki duk ina jin su. To daga nan ban san me ya faru ba, sai da ne kwana 6 a cikin wannan ɗakin. Duk sanda na ɗan farka haka na dawo zan ga Dakta Nuhun, zai ce yi min allura, zai min allura. To iya min wani allura zan kuma ɗaukewa.
Kuma ba wani naki da ya zo?
Ba wani, duk sun zo. Umman mu ta zo an bata a bakin ƙofa, shi ma mijin na ya ce ya zo an bar shi a bakin gate. Kuma a lokacin da aka shigar da ni ɗakin, da ya ce sai dai i kirawo umma matar ƙanin babansa, sai na ce mai to yayi kirata, ita ta zauna a gurina. Aka shigar da ni ɗaki, ita ma bata san an mun operation ba a dai yanda ta ce, shi ma bai sani ba. To daga lokacin nan kwana na 6 a wannan ɗakin. To a na kwana 6n likitan an ce ƙarfe 8 yake shigowa, Dr. Nuhu. To ranar bai shigo ba sai wajen azahar. To a lokacin ina kwance, ina kwance, ina kwance, kawai sai na ji ni lokaci ɗaya na dawo. Ina dawowa sai na tashi, sai na taɓa ciki na, sai na ji babu ciki. Sai na sako da ƙafata a hankali, na kuma sako da ta daman, ta biyun duk na sako, na ja na tsaya, sai na ji na tsaya akan ƙafana. Sai na fito, tsayin ɗakin zai daga nan zuwa ƙarshen abin nan. Na fito na zamu ƙofa na buɗe, ina buɗewa sai na samu harabar labour room dogo haka. Gurin ɗakin da nake shine na ƙarshe. Ina fitowa, na fito, na fito, ina tafiya, sai na ji wata mata tana magana.
Kai, kuma duka wannan abun a cikin asibitin Aminu Malam Aminu Kano?
A cikin asibitin ne.
Asibitin Malam Aminu
A cikin asibitin Malam Aminu Kano ne, Kano.
Ina jinki.
Shikenan ina fitowa, ina tafiya, na tafiya. To akwai wata masu goge-goge, tsohuwa ce, su biyu. Sai ni tana cewa, "Kai, kin ga matan nan ta tashi yau, dakta bai zo da wuri ba." Sai na dan waiwaya na kalle ta, sai suka yi maza suka waiwaya suka ci gaba da goge-goge. Sai na ɗauka ma ni ba da ni suke ba. Na ci gaba da tafiya, ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, sai na kuma iske ƙofa, sai na buɗe. Ina buɗe ƙofa sai na ga hasken mutane duk suna zazzaune da mijina. Sai ya taso a guje, sai ya zo ya riƙe ni, "Anti." Sai na ce mai, "Na'am Abba." Sai ya ce min, "Allah sarki, ya kika kukumbura?" Sai na ce, "Wallahi ban sani ba, ban san me yake faruwa ba, ina ɗana ko 'yata?" Sai ya ce, "Ya haƙuri, ba zan gaya miki ba." Na ce, "Menene?" Sai ya ce, "Ai an ce an ɗauko 'yar ba rai, An bani ita na binne. Sai na ce, "Ina Umma?" Sai ce Umma ta zo, zuwan ta 5 yau ma yanzu haka zaki ganta. Sai na ce kwata kwata Umma bata ganni ba. Sai ya ce, na ce, "Umma ta ga yaddawa?" Sai ya ce bata ganta ba. Sai na ce, "Me isa baka kirawo min yaya ba? Me yasa baka kirawo kanu yaya na ba?" Kawai a lokacin ya ce in yi haƙuri. Yayyaye in koma cikin ɗakin nan, na ce ba zan koma ba. A lokacin suka mai da ni wani ɗaki, ɗakin mutane da yawa, ɗakin hutu wai. Na kwanta na dinga ciwon ciki a ɗakin, dakta ɗin ya ƙi zuwa kaina. Ne kwana 9 kenan a ciki. Umman mu ta zo ta nemi sallama, ta ce a sallame mu mu je mu maganin ciwon cikin nan tunda dakta ɗin ya ƙi zuwa. Sai aka yi mai waya aka ce za mu tafi. Sai ya zo a kwana na 10. Yana zuwa sai ya leƙo cikin ɗakin ya ce, "Waye mijin Maimuna Hamza Ibrahim?" Ya ce, "Ni ne." Ya ce, "Zo." Yana zuwa sai ya ce masa, "Ya kuka yi wa matata aiki ba ku gaya min ba?" Ya ce, "I ka tafi dare ya yi." Sai ce, "Na ba da lambar wayata kuma na ban babata a gurin, me isa ita ma ba ku gaya mata ba?"
Aiki suka yi suka cire 'yar?
Eh, aiki aka yi min aka cire min 'yar wai.
Kuma ba su gaya ma mijinki ba?
Ba a gaya wadda take a ƙofar gurin ma ba su gaya mata ba. Sai ya ce, "To zan gaya ma wani abu, ka cike mana wannan fam ɗin ka ba mu kuɗin aikinmu." Ya ci cike ya ba su kuɗin aiki ya musu, ya je ya ciro a banki ya kawo masa. Shikenan sai ya gaya.
Ya sunan likitan nan kika ce?
Sunansa Dr. Nuhu.
Dr. Nuhu.
Eh, da Dr. Jamila ba.
Kuma wannan abin ya faru a shekarar nawa ne?
Ni dai na yi aure a 2017.
Shekara ta 2017.
Eh, ne.
A shekara ta 2017 ne duk wannan abubuwan suka faru.
Eh, a lokacin ne.
A asibitin Malam Aminu Kano, Kuma sunan shi Dr.
Aminu Kano, eh.
Mansur.
Dr. Nuhu.
Dr. Nuhu.
Eh.
Dr. Nuhu.
Dr. Nuhu. Shikenan sai ya ce sai dai wani abu, mun yanke wa matarka mahaifa. Sai ya miƙe a guje, sai ya ce, "Ban gane ka yanke mata mahaifa ba." Sai ya ce, "To amma me yasa kuka yi min haka? Ba sa hannuna ba komai." To a nan ba mu san me suka yi tsakaninsu da shi ba. Ina kwance a ɗaya ɗakin sai ya zo ya kira ummanmu ya ce, "Kinji, kinji, kinji." Sai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya samu da wannan yarinya kenan." Sai ya ce i. Sai ta ce, "To shikenan, babu komai." Sai ya ce, "Umma, ki yi haƙuri, zan zauna da ita ƙarshen rayuwarta in Allah ya yarda." Ta ce to. Muka nemi sallama muka fito.
Shi mijinki?
Eh, muka fito da shi muka tau. Sai aka ce in dinga zuwa wankin ciwo bayan kwana bibbiyu. Sai na ce to.
Da aka ce an yanke mahaifan, me dalilin yanke mahaifa?
Eh. Ba su gaya masa ba.
To ai shi yanke mahaifa yana da dalili.
Eh.
Kuma kafin a yanke mahaifan sai an gaya maki ke da kanki ko an gaya ma wani naki an yadda a yanke mahaifa sannan a yanke. Ke ba a gaya miki ba, ba a gaya wa maman taki ba, Mahaifinki fa?
Ba a gaya min ba. Ba a gaya mata. Ba shi da rai, ba a gaya masa ba.
Shi ma kuma mijin a cewar shi ba a gaya mai ba.
Eh, haka ya ce.
Amma kuma da aka gaya mai cewa an yanke, ya ɗau mataki?
Ba abin da yi, saboda lokacin da aka sallame ni na tafi, sai bayan kwana biyu nake zuwa wanki. Na zo wanki na ɗaya, aka wanke min da folda ɗina a asibitin. Na biyu sai aka ɗauke folda ɗina, aka neme ta aka rasa. Matron ɗin ɗakin sai take ta faɗa, "Ina folda wannan yarinyar?"
Ɗan dakata nan, ga babanmu a kan waya. Salamu alaikum, sir.
Hello, coach.
Hello, sir. Na'am, sir.
Gaskiya ina zargin mijin matan nan da haɗin bakin shi da likitoci a yanda ta yi bayani. Farko dai ka ji abin da ta yi, yadda ta ce tana shiga, ya ce ita ce wannan. Daga nan kuma kwanta.
Eh, wawiya.
Juya bayanki. A yayin da ta faɗi. Ina saurara.
Na'am.
Sannan wani irin solobiyon miji ne. Duk abubuwan nan za su rinka faruwa da matarka. Wai ba matarka ta aure ko budurwa ce ka kai guri wadda za ka aura, ba za ka bari ana jujjuya ta haka ba.
Sosai.
Ce maka yaro ya mutu, ba kai tambaya ba. Ka san akwai abin da likitoci ke yi idan suna son su saci jariri. Sai a debi wanda matar da ɗanta ya mutu a asibiti, sai a aje gawan, sai a jira wadda ake so a saci ɗanta. In aka sace, sai a ɗauko wannan jaririn, sai a ce ɗanta ne ya mutu, sai a dukunkune a ce mun yi wannan kes ɗin a Nasarawa, jihar Nasarawa. Sannan wai a ce matarka, farko ma me yasa ya ƙi gaya ma mahaifiyanta, ya ce hankalinta zai tashi da wane ne? Tun a nan na fara zargin bawan Allah nan. Sannan in ba wani shiri a ƙasa, me ya kawo zancen tana shigowa kawai? Wai a ce ita ce wannan? Daga nan kawai shiga kwanta, sai ga bayanki. Wannan alluran da ake a gadon bayan nan fa, wanda ke kashe musu jiki ne ga baki ɗaya, ba za su ji zafi ba har a gama abin da ake yi. Kuma wasu matan abin da yasa suke kasancewa da ciwon baya kusan har iya rayuwarsu, wannan alluran ko da sau ɗaya aka taɓa wa mace, in ba sa'a ba, ta rinka fama da ciwon baya kenan har ta goma ga Allah. Ta dai gama bayaninta, mu ba za mu ƙyale ba, za mu bi ba da likitan da wane ne da ainihin hukumar asibitin Aminu Kano ga baki ɗaya. Za mu bibi maganan nan, sannan za mu tabbatar da yanzu karkace mu mijin ya sake ta.
Ya sake ta, ba sa ta yi.
Ya sake ni.
Ya sake ta. Oh, to sai sun yi mana bayani. Wannan ba a banza ba.
Insha Allah. Dan Allah ku tafa wa babanmu mana.
Ai ko ba mu aje maganan tafi gefe ɗan hajiya. Wani abun ma tafi ma bai dace ba. Kawai mu bi mata hakkinta, ba maganan tafi. Ina nan, ku bari ta ci gaba da bayani. In ta gama, sannan za mu tana da lamban wayar shi dakta mai ta kira shi?
Eh, ina da lambar sa.
Tana da lambar shi.
Da wannan Dr. Jamilan, tana da lamban Dr. Jamila ita ma?
A'a, ba ni da lambar ta shi ma abin da ya sa.
Ba ta da lambar Dr. Jamila.
Amma tana da lambar shi wannan daktan, yana Aminu Kano har yanzu?
Eh, yana Aminu Kano, na je na interview da shi.
Yana Aminu Kano har yanzu.
To, shikenan, amma in aka kuka gama sauraron ta, ina son mu yi maza maza mu karasa kes ɗinmu na jiyan nan, sannan sai mu dawo sai mu buga ma daktan waya.
In Allah ya yarda sa.
Insha Allah.
To muna jinki.
Yawa, to shine aka yi min wanki na ɗaya da folder ɗina, wanki na biyu sai aka sace folder ɗina Aminu Kano kwata-kwata. Aka neme ta aka rasa.
Kin je wanki aka ce ba a ga folder ba.
Kuma folder ɗin ainihin in ɗakin wankin ciwo ne, a ɗakin ake barin foldodin, tunda duk ga wanda aka yi CS ɗin folder tana nan. Tawa kaɗai aka nema aka rasa. Sai matron ɗin ɗakin take ta faɗa, ya za a ce wannan yarinya da aka yi mata irin wannan hatsarin aiki, a ce an nemi folder ta an rasa? In wani abu ya same ta, ta ya likita zai gane ga abin da aka yi? Haka ake yi. Tana ta faɗa, ina tsaye, sai ta ce, "Ya haƙuri ne mana, zauna." Sai na zauna, sai ta buɗe min temporary. Da ta buɗe min sai ta ce in dinga zuwa wankin ciwo. Na ce to. To na koma gida sai na kira Abba, nake ce masa, "Kaji, kaji, kaji, an nemi folder ɗina Aminu Kano an rasa. Da Allah ƙyale munafukai, duk abin da mutum ya kansa." Sai na ce to. To lokacin har ga Allah shekaru na 21, kwata-kwata tunanina da aka ce an yanke min mahaifa, mahaifata za ta iya tsurowa ko kuma wani abu. Ina zaune ina tunani, ina zaune ina tunani, sai nake ce a'a, to ai ina haihuwa a ce an binne mahaifar yaro, to ai ni ma ba da mahaifata zai rayu ba. Ina ta yi ni kaɗai, ina ta tunani. To shikenan, na koma wanki na uku, kwana na 6 da sallamo ni kenan. Na koma na uku, ina tafi a hanya, da yake gidanmu yana kallon yamma, gidan da nake auren kwana, in kai kwana ka kalli gabas din, to nan ne layin su kishata, kuma ta layin ake bi mu je bakin titi. Na fito ina tafi, ina tafi, ina tafi da safe, tunda kullum shi yake kai ni wanki ciwo asibiti a babur. Ranar sai ya ce min in tafi, zai je ɗaurin aure. Sai na ce mai to. Na fito ina tafi a hanya kan layi, kawai ina tafe sai na ga hango likitan da folda a hannunsa. To sai na ɗan raɓe haka, ina tsaye, kawai sai na gano shi a ƙofar gidan su kishiya ta a tsaye, yana ta waige waige haka da folda, amma folda ban san ko ta waye ba.
Shi wannan dokta?
Shi Dr. Nuhun na gani.
Shi kika gani a ƙofar gidan su kishiyarki?
Shi na gani, shi na gani. Shi na gani.
Da folda a hannunsa. To ba ni da waya babba a hannuna, kuma keypad ne a hannuna. Sai na gefe, sai na kirawo mai jina, sai na kira mijina a waya, sai na ce masa, "Abba." Sai ya ce min, "Na'am." Sai na ce, "Dan Allah ka isa Kwari?" Ya ce min, "Eh." Sai na ce, "Dan Allah ka turo wani ko ka zo yanzu yanzu nan, ka zo ka ga wani abu." Sai ya ce, "Meye?" Sai na ce masa, "Kaga, na ga wannan dakta din da ya min operation ɗin nan a ƙofar gidan su Jamila."
Kuma dama a bayanin ki kin ce ita ma ma'aikaciyar lafiya ce.
Tunda a Karkasara muke. Karkasara da jikin asibiti da muke shiga ba nisa, tsallakawa kawai muke yi mana shiga. Ita kuma haifaffiyar unguwa ce dama. To sai ne mai wannan abin, sai ya ce min, "Ke kin ganki baki da wayo, ki maza maza ki tafi kai ya ganki, wallahi Allah za su ɗau mataki a kanki, kaza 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 kaza." Sai ne maza na tsallaka, sai na tafi.
Biri Zai kama da mutum.
Sai na tsallaka ne tafiya ta ai wanki. Ina tsallaka nuna ta Aminu Kano, Aminu Kano, ban samu NAPEP ba. Sai gashi ya tsallako, ya tsallako daga layin ya shi ma ya fito iya Aminu Kano na babu folda a hannunsa. Shikenan ya tsallako ya tsaya, ya tara a ya sau ɗaya, ni ma na tara daga baya. Na ce Aminu Kano. To shi sai ya shigar da ni ma har cikin Aminu Kano. Shi sai ya sauka a bakin gate, duk bai gane ni ba. Na shiga, na je ne wankin ciwo na, na dawo. Yana dawowa Abba ya rufe ni da faɗa, "Ke kin ji matsalar ki, an gaya miki zan zauna da ke, ina ruwanki da likita? Kaffa ki gaya yan uwanki wannan magana, da kake sai Umma sai ni, in Allah ya ba wanda zai yi abu." Sai na ce to shikenan. Sai ya ce min kan na ma ƙara zuwa wankin asibitin. Sai na ce mai, to haka zan zauna da ciwon nan? Sai ya ce zai ɗauko abokinsa, dakta ne, yana aiki ko a ina ne ne, wani ƙauye, shi ma har CS yana. Ya kirawo shi, wani Jamilu ko Jamilu sunansa ne, na manta. Sai ya gaggaya masa, ya ce to shikenan, zaka siyo kaza, zaka siyo kaza, zaka siyo kaza. Yana fita Kwari ya wuce Sabon Gari, yan magani duk ya je su siyo kayayyakin da ake min wankin ciwo. Ya zo da safe na fito, ya zo ya nemi wankin ciwo, ya nemi wankin ciwo. Sai ya kalli ciwo, sai ya ce, "A'a Awali, wannan wani irin ɗinki ne kamar ɗinkin gawa?" Sai ya ce, "Ban gane ɗinkin gawa." Sai ya ce, "Eh, ai wannan ɗinkin shi muke kira ɗinkin gawa. Mace in ta zo tana naƙuda, baby ta mutu matar, baby yana motsi, sai mu farka mu ɗauko. To don kan mu bar cikin a buɗe, sai mu ɗiɗɗinke mu zarge mu a kaita." Sai ya ce a'a. Sai ya ce, "Menene? Ka fahimtar da ni." Sai ce, "Ai na gaya ma." Sai ce, "Yarinyar ta sha wahala, kaji kaji kaji, an yanke mata mahaifa." Likitan nan yana tsaye kawai sai yadda scissors ɗin hannunsa. Sai ce, "Mahaifa? Shekara ta nawa yarinyar nan?" Sai ce, "Shekara ta 21." Sai ce, "A ai ko ciwo ne a jikin mahaifa za a yi maganinsa, tunda bata kai shekarun da za a yanke mata mahaifa ba." Sai ya koma ya zauna, ike ta bada labari. Sai ya kalle ni, "Abban anti, kin haƙura ko?" Sai na ce mai eh. Sai ce, "Kai Awwalu, ka ɗau mataki akan abin nan, dole abin nan ka ɗau mataki, abin gaba zai damu yarinyar, saboda za ta nemi haihuwa nan gaba ta rasa. Awwalu." "Ai ba matsala, zan zauna da ita." Magana ta wuce. Yake zuwa yake ta wankin ciwo, yake ta wankin ciwo, magana ta wuce. Shekara ɗaya sai na ga ban haihu ba, bana period. Kullum in gaya mai, "Kaga wannan wata ban yi period." Sai ya ce min, "I aiki Allah ya ɗauke miki." Sai in ce to. Kullum kullum a'a, gida ni ni kaɗai. Sai na shiga NAPEP zan je gaisuwa, sai na taru da mata guda uku suna a daidaita sahun suna magana. Tana ce min, tana hira, ta ce, "A ina kika ɗauko ɗan nan?" Sai ta ce, "A gidan marayu." Sai ta ce, "Ake bayarwa?" Ta ce, "Allah aka baki?" Ta ce, "Wallahi kawai takarda na kai, na sa hannu, na bada hoto na ne komai." Sai na ce, "A yanzu ni ma in naje za a bani?" Ta ce, "Wallahi za a baki, kina yan yarinyar ki, me zai sa a ɗau baki da?" Sai na ce, "Wallahi ni ina son jariri ne." Ha, abin yake ta damuna kullum ni kaɗai a cikin gida. Can nake bashi labari, sai ce shi ba za a ɗauko ɗa ba. Sai ce, "Dan Allah Abba, ka taimaka min, dan Allah in ɗauko ɗan nan in shayar da shi, dan Allah dan Annabi." Sai ya ce min shi a'a. To da yake ya ka sai gidan go kakannina ne cikin gari, asibitin Murtala. Sai na shiga, ban faɗa wa kowa ba. Na je asibitin Murtala, na fara ɗan zirga-zirga, aka kai na gurin yaran. Na je nake tabi, nake tabi, nake tabi, nake tabi, har sai da ne wajen wata 8 ina bi ba a ban ɗan ba. Sai na nuna ma unguwa, sai na nuna ma unguwa haihuwa ne. Sai na ɗauko ɗan, na zo ne wankan jego, nono na ya zo, na shayar da ɗan, na yanka mai rago da sunansa Awwalu, na sa mai Awwal Awwal. Shekara 1 da ɗauko shi sai ya sake ni. Ba kafin ya sake ni sai aka yaɗawa wai ai ba ni da mahaifa a unguwa, ta ya na samu jariri? Sai aka ce ikon Allah kenan. Na ce, "Abba, dan Allah kakka gaya kowa ba ɗanka ba ne." Ya ce to, ya yadda.
Da ƙyar ya bani hotonsa, na je na kafe a gidan marayu ƙwaya ɗaya. Shikenan, ina ta goyon baby, ina ta goyon ɗa, har ya shekara 1 a hannuna. Yana rarrafe haka, sai yan uwanta sai a yi hiding ɗin lamba, sai a kirawo ni. Ba za a tashi kira na ba sai ƙarfe 2n dare, 3n dare. Sai a ce, "Hello, Maimuna?" Sai in ce, "Na'am." Wani zubin ma shi yake ɗagawa. "Ki ɗaga." Sai in ɗaga, ina bacci. "Ki zo ki same ni a hotel kaza, guri kaza." Sai in ce, "A'a, to ai ni ban san ka ba. Kin manta ba ke ce mai ɗinki guri kaza, guri kaza ba?" Sai su ambato operation ɗin da aka yi min, sai a faɗa. Sai na ce, "A'a, to ni ban san ka ba." Ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, har sai ya fara yadda ta ya aka yi suka san ina da CS a jikina. Na ce, "A'a Abba, ni ban san wannan abin ba fa. Abba, wallahi ban san shi ba." Kullum a haka muke. Sai ya fara wasu abubuwa, sai ya sake ni. Na fito da yaron nan, na ta rainan kayana, na ta rainan kayana, bai taɓa zuwa gurinsa ba. To a makaranta sai in kirawo shi, sai in ce, "Kaji, kaji, kaji, kaji." Sai ya ce shi wallahi dan nan kawai da yake riƙe abinki. Na ce, "To ba matsala." Sai na canja mai suna, sai na mai da shi Awwal Hamza Ibrahim, sunan babana da kakana. Yanzu yana hannuna, ina renansa, shekararsa ta 8 kenan yaron. yake Ciki.
Har yanzu?
Har yanzu yana hannuna. Yara na sai suka zama huɗu a hannuna. To case ɗin nan na bi shi a Kano.
Ukun nawaye?
Ukun babansu daban. Already daman ne aure. Babansu daban.
Ok, wanda kika haifa a can?
Eh.
Wanda mahaifinsu ya rasu?
Ba rasuwa ya ba, yana nan.
Rabuwa kuka yi?
Eh, rabuwa muka yi. To kullum zan masa waya akan yaron, sai ya ce min ƙyale shi. Ce to shikenan, kawai na ƙyale, na canja mai suna, na sa shi a makaranta. Dan gabaki ɗaya makarantar da ɗan yake yi, ƴaƴana ma duk ba sa yin ta. Shi kaɗai na saka a wannan makarantar. To nake ta rainansa a hannu, nake ta rainansa, yanzu gashi nan ya girma, ba wanda isan da wannan zancen. Ban so kuma na faɗi wannan zancen ba. Eh, shikenan, yana hannuna yaro, kowa ni ba ni da matsala da zamana. To sai na fara, mutane suka fara zuwa gurina suna so na. To sai in ce in rufe wannan zancen. Sai mun ga aure ya dab wata ɗaya biyu, sai in gaya namiji, sai ya ce wai shi ya za a yi maya auren bana haihuwa, bana haihuwa, sai dai in ci in katan kashi. A'a. Sai na zaunar da wani babban mutum ne da yake so na, sai na ce, "Dan Allah, me matsalar mace in ba ta haihuwa?" Sai ce babu. Sai ce, "To in aka cire wa mace mahaifa kuma me matsalar ta?" Sai ce ai ba ta ƙara haihuwa ba fa. Ha, sai na ce, "To me matsalar?" Sai ce babu. Sai na ce, "To kaji kaji, ni ce abin ya faru a kaina." Sai ce, "A'a, me yake faruwa aka yi?" Na ce, "Kaji, kaji, kaji." Sai ce, "To ga human right, ki je ki shigar da ƙara." Na je human right ɗin, na shigar da ƙara a Zoo Road.
Na Kano?
Na Kano. Na je na shigar da ƙara Ummi Plaza. Suka ce ai dole sai na je na nemo wani record na cikin folder ɗina. Na rasa yanda zan yi, ga folder an sace. Na fara shiga Aminu Kano ganin likita. Da kwata-kwata na daina zuwa asibitin, sai na fara zuwa ganin likita GOPD. Da na je sai na ba da ƙaramin katina, sai aka tafi tsohon ƙaramin katina na bayan na CS ɗin, sai ga folder ta fito. Tana fitowa, na shiga ɗakin ganin likita, sai nake gaya likitan, na ce, "Kaga wani ɗan uwana ne mai kuɗi ne." Na ce masa, "Dan Allah, wani abu yana damuna, yana damuna a ciki na, dan Allah ya taimaka min." Sai ya ce ai lalle sai an bani shaida daga asibiti. Sai na ce kuma an taɓa min CS. Sai ce, "To wannan folder?" Na ce eh. Ban nuna masa ta taɓa ɓata ba. Sai ya bubbuɗa, ya bubbuɗa, sai ya ɗauko min takardar scanning ɗin nan. Sai ya ce in je in yi photocopy, in je in yi photocopy in kamai. Sai na ce to. Na je na yi photocopy, na da ita cikin folder ɗin. Ya bani da receipt ɗin kuɗin CS ɗin da ta CS ɗin. Sai ce, "A'a, ya ba a sa hannu ba aka yi miki CS?" Shi ma in ji dokta ɗin. Sai na ce, "A'a, ba komai ai." Kawai na ƙyale shi. Na je na photocopy, na dawo. Sai na tafi, na je na kai human right. Suka fara bincike, sun fara aiki gagagagagaga haka. Kawai sai lokaci ɗaya ina ta zuwa, ina ta zuwa, ina ta zuwa, tunda muna da tazara da su. Ina ta zuwa, ina ta zuwa, wani zubin ma a kafa zan je in dawo a kafa. To sai ta ce min, ai gaskiya wannan aikin mun je asibitin an ɗauke folder ɗin. Sai na ce, "To ai tunda ina da record ɗin, gashi nan na kawo miki, za a iya aiki." Sai ta ce ita wallahi ba su iya aiki ba, asibiti ne mai tsanani, kar su je su fara a kulle su, ke ma kuma kina da matsala. Mai muna shawara da zan baki, wannan case ɗin ki bar shi. Kin ga kina son ranki da yan uwanki, wannan ƴaƴan da kika haifa uku za fa a sace su. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
In ji wa ya gaya miki haka?
In ji wannan human right.
Ya sunan shi?
Ban san sunanta ba. Human right ɗin da tana nan a Zoo Road, eh.
Mace ce?
Shikenan, ta yi min shawarwari haka.
Ta ce miki?
Ta ce min in dai ban daina wannan case ɗin ba, Za a ɗaure ni da ni da iyayena, kuma ukun nan da na haifa ma. Wallahi Aminu Kano ta fi ƙarfin kowa.
Kuma human right ne.
Human right ne.
Insha Allah ita za ta haifi 'ya'yan a ɗauke.
Shikenan, hankali na ya tashi, na ɗauki kafa na koma gida. Umman mu ta ce, "Ya aka yi?" Na ce, "Kin ji, kin ji." Ta ce, "To kai ki ƙara magana, ki shiru da bakinki, Allah ya saka miki." Na ce to. Kullum haka dai ina zaune, abin ya ta damuna. Namiji zai zo guri na haka, na rasa maza sun kai guda 10 wanda ba sa suka ce ba sa aure na haka ba. Ha, sai abin yake ta damuna, yake ta damuna.
Suka dai watsar da batunki.
Eh.
Sai aka yi
Sai aka watsar da maganar tawa. To na haƙura na ƙyale shi ma. Na kuma sai kwanaki nan ma ina ta bibiyar, tunda ba ni da babbar waya lokacin, sai na sai babbar waya, na fara sai da hijabai na da su takalma su me ina posting. To sai nake ta ganin wannan tashar taku a kan wayata. To ba yanda zan yi, sai na kuma shigar da wata ƙarar human right. To su ne ma suka fara min ƙoƙari a kai. Su kuma human right din a wannan haɗe jarot take, sun fara min ƙoƙari akai, don takarduna duk suna hannun su ma yanzu, photocopy din na kakkai musu. To su ma da suka ga abin suka ce dole zance na, tunda ya daɗe, zance na ya daɗe, ba zai yi su fito da zancen lokaci ɗaya ba, dole sai sun bi abin a hankali, a hankali, a hankali, sai su bullo ta gaba. Shi ma ina ta zuwa, ina ta zuwa, ina ta zuwa, har wani shi ma Umar ya ce yana so na, ya amince zai aure na. Kana ce to, mai suna Khalid. Shikenan ina ta zuwa ke na gaji. To akwai wani dan uwana, sai na kira shi nake gaya masa, ban taba gaya wa kowa ba. Sai na kira shi nake gaya mai, ya tada hankalinsa, ya ce, "Akan me baki da hankali?" Sai na ce lokacin ban san abin da zai kasance min ba, wallahi ban sani ba, ban san ba zan ƙara haihuwa ba. Wannan ɗan da kika haifa kuma a gidansa ɗan waye? Ɗan ƙaramin nan, tunda aikin ci an yanke miki mahaifa, kuma ɗan biki haihu ba a lokacin. Sai na kama zancen, na ce kaji, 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 kaji. Sai ya ce, "To za ki tafi Abuja, akwai wata mutuniya ta ce ki je gidanta ki sauka. In kika je, ita ma ta taba zuwa gurin, ki je sai ta raka ki gurin, ta yi miki hanya ki je." Sai na ce to shikenan. Ya turo min da 10,000. Ban san kuɗin zuwa Abuja ba lokacin, ban sani ba. Yadda muka je tasha, na ɗauko yarinya ta guda ɗaya, tunda ban san ta inda zan fara abin ba.
Shi dai ya turo ki nan?
Eh.
Daga nan sai kika zo nan?
Sai na zo. Ina zuwa kuma ita ma kuma yanzu sai ta ce mini in bar gidan, tana buƙatar ɗakin ta da su me. Dan yanzu yau jiya ma wallahi wallahi wani mai babur ne ya mana hanya muka kwana a wani guri wallahi. To a lokacin shi ma kafin ma lokacin na sai da abubuwa na kaf, har filaye na guda biyu na ɗaga na siyar akan case ɗin. In je nan in dawo nan in Eh.
Da kika zo nan? Anti Samira, ki ɗauki abin magana. Ku kuka saurare ta.
Eh.
Kun sa ta ta je ta ƙara yin wani scanning ɗin.
Eh, na yi scanning kuma a Kano.
Da ta kawo Ina zuwa.
Eh.
Anti Samira, da ta kawo scanning ɗin, me ya nuna? Na'am. Ta zo da wani dama wanda ta yi a wasu guraren.
Akan wani ta kawo, ta kawo kusan guda uku zuwa huɗu. Duka gaskiya sun nuna cewa babu mahaifa.
Da kuka tura ta ta je ta yi wani fa?
Sai muka tura ta wani sanannen lab a nan. Ta yi ta yi. Nan ma aka ce ba mahaifa.
Kuma ta kawo muku result ɗin kun gani?
Ta kawo, gashi a nan.
Daga asibitin da kuka tura ta ne?
Ta kawo, gashi a nan.
Yanzu fi sabilillahi.
Eh.
An cutar da baiwar Allah nan ko ba a cutar da ita ba? Assalamu alaikum sa.
Wa alaikum assalam. Hajiya.
Na'am sa.
Wannan baiwa Allah.
Na'am.
Ku nema mata inna za ta ita da diyarta za su samu makwanci.
Insha Allah sa.
Sannan ka dai lura da yadda abubuwan nan, yadda take ba da labari da sunaye da lokaci da sauransu. Kar ka manta shi abokin mijin nata da yake da mijin ya kawo, a yanda ta ba da labarin, ya zo maimakon ta zo tana zuwa asibitin, kada ta je ta tona musu asiri, sai ya ce ta daina zuwa. Ita kuma biyayya irin na aure, sai ta daina zuwa. Aka koma ana mata ya wankin ciwo A gida.
Ciwo.
Za ka iya tuna abin da mutum ya a yanda ta ba da labari, abin da ya ce da farko?
Ya ce wannan fa shine ake ce ma ɗinkin gawa.
Yawwa.
Idan aka cire Sai dai
Aka cire jariri kawai, uwa ta riga ta mutu, sai dai a ɗan ɗanyi kawai yanda ciki dai ba za a bar shi a buɗe ba.
Eh, ba za a kai ko kabari ne aka tashi, ba za a kai ta cikin a farke ba.
Madalla, kuma ya ce mishi ya ɗau mataki. Ko ba haka ba?
Haka ya ce mishi, sai ma da sai da ina ga maganan da ya gaya mishi ya sa sai da ya girgiza, almakashin da ke hannun shi ya faɗi ƙasa.
To, Hajiya.
Na'am.
Idan har duk wanda ke sauraron wannan shirin ko yake kallon wannan shirin da ya kamaci yake da damar da zai ɗau mataki a kai, ko ya ɗau mataki da kanshi, ko ya gaya ma wani wanda yake kan madafan iko wanda zai iya ɗaukan mataki. Duk wanda ya san yana da abin da zai iya yi ko sharing ɗin wannan program ɗin, wannan shirin namu.
Salamu alaikum sir. Na ga network ne yake.
Daidai.
Yawwa, mun ɗan daina jin ka.
Yanzu fa?
Yawwa, yanzu muna jin ka, amma ya yanke daga inda ka ce wanda yake sauraron wannan shirin namu.
To duk wanda ke sauraro ko yake kallon wannan shirin da yake da damar da zai iya taimaka ma baiwan Allah nan. Taimakawa ko kai sharing, taimakawa ko kai kana madafan ikon da za ka iya ɗaukan mataki, ko kuma ka san wani wanda tsakaninka da Allah in ka gaya mishi zai iya ɗaukan mataki a kai da sauransu. Duk wanda ya san yana da abin da zai iya yi a kai bai yi ba, Allah ya isa, ba mu yafe ba.
Amin.
Kuma Allah ya sa shi ko ita ko su, abin da ya samu baiwa Allah na, abin da ya fi abin da ya same ta ya same su ko ya samu ɗan uwansu.
Amin.
Mu dai za mu fara. Ka duba, ɗan Hajiya.
Na'am sir.
A arewa aka yi wannan abin. Hausawa suka yi ma Bahaushiya, suka yi ma musulma, musulmai suka yi ma musulma. Eh, ɗan Hajiya, wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wace irin rayuwa ce?
Ki ba a hankali, kar abin nan ya ja miki wani kalla ku, kar ki bata ruwa tukuna. Kar ku bata ruwa tunda tana tari. Anti Samira, ku ɗan je da ita daga waje. Eh, ɗauke ta ku je da ita waje. Ku kai ta waje.
Kana ji, ɗan Hajiya?
Na'am sir.
Wannan abu ne wanda nake zan kirawo manya da na sani a arewa wanda za su iya ɗaukan mataki. Duk wani wanda ke jin murya na, don Allah don Annabi, in ka san wani wanda zai iya ɗaukan mataki a jami'an tsaro ko a ma'aikatun gwamnati ko ma a ina ne. Wannan ina son mu nuna mata gata, a binciki wannan abin, a tabbatar da gaskiya abin, sannan a bi mata haƙƙinta.
Insha Allah.
Hajiya, ka duba irin wannan ƙazantar saboda Allah.
Ranka daɗe, sir. Ta ɗau cikin watan, wasu mazan ba su san mahimmanci da darajar mata ba a arewacin Najeriya, ranka ya daɗe. Ta ɗau cikin yarinyar nan wata 1, wata 2, wata 3, duk wahalan da mace take yi da ciki a cikinta. Ta ɗauka wannan wahalan, ya kai lokacin da za a yi mata jin da a nuna mata jin daɗi da soyayya, ta haifi abin cikin ƙoshin lafiya, kuma aka yi mata wannan zaluncin, sannan kuma aka ƙara da wani zaluncin.
Hajiya.
Na'am sir.
Ka ji labarin da ta bada, da suka zo asibitin sai aka gunguro wheelchair.
Eh, aka ce ta
Ta ce wannan kuma na me? Aka ce ta hau, ta ce a sai ka ce wata gurguwa. Ma'ana ba ta je asibitin a tagayyara ba. Ko baka gane ba?
Na fahimta.
Amma duk wa'annan shirye-shirye ne a nuna cewa ta zo ne a tagayyare, emergency, saboda daga zuwanta kun ga ai ba ta iya ma takawa da kafanta ba, aka ɗauke ta a wheelchair. To shikenan, shi ne aka shiga da ita ya tiyata, aka yi wane ne. Duk za mu bibiye abin sai mun tono gaskiyar magana nan, insha Allah.
In Allah ya yarda. Insha Allah.
Ku ci gaba da shiri, zan bugo.
Sunansa, amma kissarsa tana da banƙaye sosai. Yana ɗaya daga cikin manyan malamai da ake ji da su a duniya. Amma kafin ya kai wannan mataki na zama babban malami, wato mutum ne wanda Allah ya kasa, akwai irin mutanen da Allah yakan jarabce su da rashin gane abu. Duk yadda za a yi, a ta jawabi, Wani in ka mai magana sau ɗaya zai gane, wani sai ka yi sau biyu, wani sai ka yi sau uku, wani sai ka yi sama da sau uku yake iya ganewa. So shi yana ɗaya daga cikin mutane wanda suke da wahalan gane karatu. Ya taɓa zuwa ya ga wani baƙon malami da aka yi da ya shigo garinsu, kuma shi mutum ne mai sha'awar ilimi sosai, amma sai dai bayi da ƙwaƙwalwa da zai ɗauki karatu. Ya zo ya ga malami yana ta wa'azi, abin ya burge shi, sai je samu malami ya ce, "Dan Allah, wace hanya kake ganin zan iya bi domin in dace da irin ilimi da Allah ya baka, baiwan karatu da Allah ya baka?" Sai ya ce masa, "Sirri ɗaya zan iya baka." Sai ce, "Me sirrin?" Ya ce, "Ka je mahaifiyarka ta maka addu'a." Ya ce, "Shikenan." Ya ce, "Shikenan, in ka je mahaifiyarka ta maka addu'a, duk abin da kake tsammani yana da wahala zai dawo ya maka sauƙi." Ya ce, "Ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na je na samu mahaifiyata, na ce ta min addu'a. Ta daga hannu ta min addu'a." Ya ce, "Tun daga ran da ta min addu'a, Allah ya buɗe ƙwaƙwalwa na. Daga nan duk abin da na sa a gaba sai na ga na kai ƙarshensa." To wannan yana ɗaya daga cikin ribar addu'ar iyaye. Sau da haka wanda ba yi da iyaye a raye, Allah ta'ala ya ji kansu, ya sa kuma shi sun samu aminci da shi kafin mutuwarsu. Daga cikin jarabawa da ake Allah yake mana game da iyaye, za a ga rayuwar da suke iya da mu a sadda ya kamata mu amfane su bai da yawa. Wahalar da suka yi da mu ya fi yawa. Wani ma iyayen za a wayi gari ya zama da cewa ma ba su amfana da ɗansu da komai ba, saboda yanayi da aka samu kai. Akwai matasa da suke son taimakon iyayensu, su amma yanayi na talauci da aka shiga ba za su iya taimakon su ba. Shi kanshi ma yana ƙoƙari ya zai riƙe kansa, bari ya taimaki iyayensa. So irin wannan wajibi ne a musu addu'a, Allah ya ba su dama, ya buɗa musu su zama masu taimakon iyayensu. Akwai wanda suna son taimakon iyayen nasu, amma wallahi babu hali ne, ana fama da rayuwa ne. Wanda kuma shi Allah ya ba wa dama ya dinga shiririta, to kaga wannan kam ya cuci kansa, ya cuci kansa. Saboda haka idan ka duba rayuwarka da iyayenka, idan shekarunka yanzu 30 ne ko 25 ko wani abu makamancin haka, kana da iyaye a raye, da wahala ka ƙara shekara 10 da su, yana da matuƙar wahala. So haka duk wani amfanuwa da za su yi da kai, za su amfana da kai ne within wannan ɗan lokacin kawai. Haka in ka kyautata, ka kyautata, ba ka kyautata ba, in ka bari damar ta wuce, ta wuce kenan. To haka sha'aninsu yana da matuƙar mahimmanci. Kuma addu'ar iyaye yana tasiri ne akan ɗansu idan yana musu biyayya. Ba wai kawai su ta maka addu'a kai kuma ka kama hanyar banza ba. A kana musu biyayya, kana kyautata musu, to addu'arsu ta fi saurin aiki a kanka. In sun ce Allah ya kare ka, ka karu. In sun ce Allah ya buɗa maka, zai buɗa. In sun ce Allah ya ɗaukaka ka, zai ɗaukaka ka. In sun ce Allah ya baka arziki, zai baka arziki. In sun ce Allah ya ɗora ka akan makiya, zai ɗora ka akan makiya. Wannan muddan in dai a tsakaninka da mahaifanka akwai kyakkyawan alaƙa, babu addu'an da za su yi tsakaninsu da kai wannan addu'ar ta faɗi ƙasa banza. Ba yadda za a yi wannan ya faru. Wannan kuma ya zo ne gaskiyan faɗin manzon Allah. Annabi ya tabbatar mana da wannan. Wannan kaman ba caji ko ya ci gaba. Saboda haka mu yi ƙoƙari abin da muke karantawa zamanto cewa tsakaninmu da iyayenmu akwai kyakkyawan fahimta da mu'amala. Saboda kasantuwar cewa ni ban ga wani aiki ba gaskiya da yake da nauyi a mizani. Ka tambayi kowaye, duk wanda zaka tambaya cikin malamai, idan ka cire sallah, babu wani aiki da yake da nauyi a mizanin biyayyar mahaifiya. Ba wani aiki da zaka kwatanta. Aikin da za ka yi ku ya ruguza zunuban da ka yi wanda kake so Allah ya yafe maka duk yawan zunubanka. Kai, ban ga wani aiki da za ka yi wanda zai yi daidai da duk girman zunubanka kamar biyayyar mahaifiya ba. Babu kamansa. Kaga a can fuskan abin da ya shafi samun lada, nan fuskan abin da ya shafi yafiyan laifukanka.
Haka in kana da wani laifi da ka san kai wa Allah, kake tunanin kaman Allah ba zai yafe maka ba, sauƙi yake da shi ka je kai mahaifiyarka biyayya. To yanzu nan alaƙa ka da Allah zai gyaru. Ka duba mahimmancin su, amma Allah ya duba ya ce ko da kafirai ne, ya ce wa sahibuhuma, ya ce fi duniya ma'arufa. Ko da kafirai ne, Allah ya ce na baka izini kai musu kyakkyawan mu'amala a nan duniya ta hanyar kyautata musu. Asma'u yar Sayyidina Abubakrin ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana cewa ya Rasulullah, mahaifiyata ta zo, mushrika ce lokacin bata musulunta ba, ta zo gare ni tana neman ɗauki da taimako a wajena, amma ba musulma ba ce. Shin ya halatta in taimake ta? Annabi ya ce ko shakka babu, ki taimake ta na mahaifiyarki. So wannan ya kama ko da iyayen naka ba musulmi ba ne, musulunci ya wajabta maka ɗoriyar kyautata musu. Wannan yana daga cikin sirrin rayuwa malam. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Shi idan mutum ya kira ni ya ce shi bai fahimci inda rayuwar shi ta dosa ba, daga cikin tambayan da nake masa akwai alaƙarsa da iyayensa yana da kyau. Idan ya ce akwai, to shi kenan, ka jira akwai lokacin da Allah zai yaye. Idan babu, to nan a matsala take. Ka gyara alaƙarka da iyayenka, komai zai dawo daidai. Kuma kar ka gajiya. Da haka wannan yana daga ciki. Ya ci gaba da cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce al khalatu bi manzilatil ummi, kanwar mahaifiyarka tana matsayin mahaifiyarka ne idan mahaifiyarka ba ta rayu. Yanzu misali da za a sami yaro ƙaramin jariri, mahaifiyar shi ta faɗi ta mutu, ko wajen tiyata ko wajen haihuwa, ba duk duniya ba wanda ta cancanci ta riƙe yaron in ba kanwanta ba. Ba haka ita ke da haƙƙi game da yaron yanzu. Haka yanzu kai kuma biyayyen da za ka yi wa mahaifiyarka, to daidai biyayyar da za ka yi mata daidai yake da biyayyar da za ka mahaifiyar ta haife ka. Wanda manzo Allah ne ya ce kanwan mahaifiya tana matsayin wa mahaifiya. Aka kanwan mahaifiyarka matsayin mahaifiya take gare ka. Innanka kenan go? Da saboda haka annabi ya kawo wannan din ya nuna cewa da ba mahaifiyarka ita ce matsayin mahaifiyarka. Haka abubuwan da ya kamata ka yi wa mahaifiyarka, to yanzu ita ya kamata ka yi mawa domin ka sami yardanta. Saboda wasu ma kaga akwai halasci ko da za ta mutu ma sai a nemo kanwanta sai a ce ya aura don ta renuwa ‘ya'yan yayanta. Ana yin haka saboda a samu wannan shafaka din na ukuwa, wato wannan tausayi na ‘yan uwantaka ya zamanto dalilin wannan madadi ya auro ta a waje ta zo ta dinga gallaza musu. Ya ce to ga wata kanwanta, in ya ji daɗin zama da yar to sai ya auruwa, sai ya auri kanwar, musamman in ya ji daɗin zama da yar ko in kuma alaƙaƙai ne to an raba da alaƙaƙai, Allah ya kiyaye. Ai fil birri, mala ya ce abin da nake nufi a cikin wannan hadisi shine wajen kyautatawa, wal ikram da wato karramawa, wasila da kuma sada zumunci, ka dinga zuwa kana gaishe da kanwa mahaifiyarka, wal ihsan da kuma kyautatawa. Shi yasa za a ga da zaka je ƙauyenku, ka je inda ƙanin mahaifinka yake da yayyinsa, ka je inda ƙannan mahaifiyarka take, ƙannan mahaifiyarka, ka je ka ga ina za a fi baka kula, a ina ka fi samun kula? A ƙannan mahaifiya. Shi yasa aka ce idan da ba ta raye sai a ce ƙanwan mahaifiyarta wata ɗauke ka, ko ba haka ba? To dan ka je can za ga ɗaukan take kamar ɗan da ta haifa, haka take ɗaukan ka. Mu duk mun ga irin wa'annan abubuwa. Na yi rayuwa inda kanwa mahaifiyata ce kawai take rayuwa a can. So amma duk wani abin da ka sani na mahaifiya ke yi za ta yi. A ƙwarai, ko ma fiye da haka. Ka gane ai. So saboda haka ni na shaidi wannan a rayuwar karatu da ni a jihar Kaduna. Haka in na rasa abinci in na je to za ta ajiye min nawa. Kamar yadda mahaifiyata ke yi, ko fiye da haka ma. Haka da zaran ta gani tana ta gani ta ce yunwa kake, kana jin yunwa ko? Ce eh, to sai ta je ta nemo abinci. Duk inda za ta nemo sai ta nemo ta ce to gashi. Gashi nan ga naka nan. To.
To kanwa mahaifiya ke. To da wannan rahim din, wannan mahaifin da tafi suka fito waje ɗaya, akwai tausayin a cikinsa. Sai ga shi kuma ɓangaren mahaifi ba a cika samun wannan ba. A ko ba haka ba? Abin da ya sa shi kan wajen ɓangaren mahaifi ba a samu, saboda ai ba su haɗa mahaifa ɗaya ba. Kun lura? Misali, ina nufin kaman li'abbai. Sai yasa za ga idan kana da ƙanne ko yayyo wanda kuka haɗa uwa ɗaya kawai, da yayyo da kuka haɗa uba ɗaya kawai, so suka fi tausayin ka da jin ka jika. Wanda kuka haɗa uwa ɗaya, dalili saboda kun fito a cikin mahaifawa ɗaya, sannan kun sha nono ɗaya. Shi kuma wancan kawai tsotso ne kawai, amma ba ku sha nono ɗaya ba. Ko kun bayyanta? To dole za a fi samun kusanci ta fuskan mahaifiya saboda wa uba. Saboda su can daban ne malam, abin daban ne. Ba ma za ka hada ba. Haka ne ko? To za ka samu mutane, kaga tubalari ya ce shi ma haka ne. Da za ka samu mutane da yawa duka lissafin haka yake. Yanzu wani yan ce mishi in yi zai je zumunci, wani sai ga ba ma zai iya zuwa dangin babansa ba, saboda ya ce ya je can bala'i yake gani kala kala. A baya je aka ce je dangin mahaifiyarsa, da gudu yake zuwa, saboda yana kallon gata kala kala da shagwabawa da sangantarwa kala kala. Wani ma in ya je ce ba zai dawo ba, saboda ya ji daɗin zama. So muna nan jawabi game da abin da ya shafi mahaifiya, biyayyen iyaye ko? Mun tsaya kan hadisin cewa addu'o'i guda uku idan aka yi ba sa faɗuwa ƙasa banza. Da farko addu'an waye? Mazlum ko? Wanda aka zalunce shi. Da kuma du'a'ul musafir, da addu'a wanda yake halin tafiya. Da kuma du'a da da'awatul walid ala waladihi, da da'awar iyaye, wato iyaye idan suka yi wa ɗansu addu'a yana dacewa. Akwai wani malami, na manta sunansa, amma kissarsa tana da banƙaye sosai. Yana ɗaya daga cikin manyan malamai da ake ji da su a duniya. Amma kafin ya kai wannan mataki na zama babban malami, wato mutum ne wanda Allah ya kasa, akwai irin mutanen da Allah yakan jarabce su da rashin gane abu. Duk yadda za a yi a ta jawabi, wani in ka mai magana sau ɗaya zai gane, wani sai ka yi sau biyu, wani sai ka yi sau uku, wani sai ka yi sama da sau uku yake iya ganewa. So shi yana ɗaya daga cikin mutane wanda suke da wahalan gane karatu. Ya taɓa zuwa ya ga wani baƙon malami da aka yi da ya shigo garinsu, kuma shi mutum ne mai sha'awar ilimi sosai, amma sai dai bayi da ƙwaƙwalwa da zai ɗauki karatu. Ya zo ya ga malami yana ta wa'azi, abin ya burge shi, sai je samu malami ya ce, "Dan Allah, wace hanya kake ganin zan iya bi domin in dace da irin ilimi da Allah ya baka, baiwan karatu da Allah ya baka?" Sai ya ce masa, "Sirri ɗaya zan iya baka." Sai ce, "Me sirrin?" Ya ce, "Ka je mahaifiyarka ta maka addu'a." Ya ce, "Shikenan." Ya ce, "Shikenan, in ka je mahaifiyarka ta maka addu'a, duk abin da kake tsammani yana da wahala zai dawo ya maka sauƙi." Ya ce, "Ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na je na samu mahaifiyata, na ce ta min addu'a. Ta daga hannu ta min addu'a." Ya ce, "Tun daga ran da ta min addu'a, Allah ya buɗe ƙwaƙwalwa na. Daga nan duk abin da na sa a gaba sai na ga na kai ƙarshensa." To wannan yana ɗaya daga cikin ribar addu'ar iyaye. So da haka wanda ba yi da iyaye a raye, Allah ta'ala ya ji kansu, ya sa kuma shi sun samu aminci da shi kafin mutuwarsu. Daga cikin jarabawa da ake Allah yake mana game da iyaye, za ga rayuwar da suke iya da mu a sadda ya kamata mu amfane su bai da yawa. Wahalar da suka yi da mu ya fi yawa. Wani ma iyayen za a wayi gari ya zama da cewa ma ba su amfana da ɗansu da komai ba, saboda yanayi da aka samu kai, Akwai matasa da suke son taimakon iyayensu. So amma yanayi na talauci da aka shiga ba za su iya taimakon su ba. Shi kanshi ma yana ƙoƙari ya zai riƙe kansa, bari ya taimaki iyayensa. So irin wannan wajibi ne a musu addu'a Allah ya ba su dama ya buɗa musu su zama masu taimakon iyayensu. Akwai wanda suna son taimakon iyayen nasu amma wallahi babu hali ne. Ana fama da rayuwa ne. Wanda kuma shi Allah ya ba wa dama ya dinga shiririta, to kaga wannan kam ya cuci kansa. Ya cuci kansa. Saboda haka idan ka duba rayuwarka da iyayenka, idan shekarunka yanzu 30 ne ko 25 ko wani abu makamancin haka, kana da iyaye a raye, da wahala ka ƙara shekara 10 da su. Yana da matuƙar wahala. So haka duk wani amfanuwa da za su yi da kai, za su amfana da kai ne within wannan ɗan lokacin kawai. Haka in ka kyautata ka kyautata, in baka kyautata ba, in ka bari damar ta wuce, ta wuce kenan. To haka sha'aninsu yana da matuƙar muhimmanci. Kuma addu'ar iyaye yana tasiri ne akan ɗansu idan yana musu biyayya, ba wai kawai su ta maka addu'a kai kuma ka kama hanyar banza ba. A kana musu biyayya, kana kyautata musu, to addu'arsu ta fi saurin aiki a kanka. In sun ce Allah ya kare ka, ka karu. In sun ce Allah ya buɗa maka, zai buɗa. In sun ce Allah ya ɗaukaka ka, zai ɗaukaka ka. In sun ce Allah ya baka arziki, zai baka arziki. In sun ce Allah ya ɗora ka akan makiya, zai ɗora ka akan makiya. Wannan muddan in dai a tsakaninka da mahaifanka akwai kyakkyawan alaƙa, babu addu'an da za su yi tsakaninsu da kai wannan addu'ar ta faɗi ƙasa banza. Ba yadda za a yi wannan ya faru. Wannan kuma ya zo ne gaskiyan faɗin manzon Allah. Annabi ya tabbatar mana da wannan. Wannan kaman ba caji ko ya ci gaba. Saboda haka mu yi ƙoƙari abin da muke karantawa zamanto cewa tsakaninmu da iyayenmu akwai kyakkyawan fahimta da mu'amala. Saboda kasantuwar cewa ni ban ga wani aiki ba gaskiya da yake da nauyi a mizani. Ka tambayi kowaye, duk wanda zaka tambaya cikin malamai, idan ka cire sallah babu wani aiki da yake da nauyi a mizanin biyayyar mahaifiya. Ba wani aiki da zaka kwatanta. Aikin da za ka yi ko ya ruguza zunuban da ka yi wanda kake so Allah ya yafe maka duk yawan zunubanka. Kai ban ga wani aiki da za ka yi wanda zai yi daidai da duk girman zunubanka kamar biyayyar mahaifiya ba. Babu kamansa. Kaga a can fuskan abin da ya shafi samun lada, nan fuskan abin da ya shafi yafiyan laifukanka. Haka in kana da wani laifi da ka san kai wa Allah kake tunanin kaman Allah ba zai yafe maka ba, sauƙi yake da shi ka je kai mahaifiyarka biyayya. To yanzu nan alaƙa ka da Allah zai gyaru. Ka duba mahimmancin su, amma Allah ya duba ya ce ko da kafirai ne, ya ce wa sahibuhuma, ya ce fi duniya ma'arufa. Ko da kafirai ne, Allah ya ce na baka izini kai musu kyakkyawan mu'amala a nan duniya ta hanyar kyautata musu. Asma'u yar Sayyidina Abubakar ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cewa ya Rasulullah, mahaifiyata ta zo, mushrika ce lokacin bata musulunta ba, ta zo gare ni tana neman ɗauki da taimako a wajena, amma ba musulma ba ce. Shin ya halatta in taimake ta? Annabi ya ce ko shakka babu, ki taimake ta na mahaifiyarki. So wannan ya kama ko da iyayen naka ba musulmi ba ne, musulunci ya wajabta maka ɗoriyar kyautata musu. Wannan yana daga cikin sirrin rayuwa malam. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Yasa idan mutum ya kira ni ya ce shi bai fahimci inda rayuwar shi ta dosa ba, daga cikin tambayan da nake masa akwai alaƙarsa da iyayensa yana da kyau. Idan ya ce akwai, to shi kenan, ka jira akwai lokacin da Allah zai yaye. Idan babu, to nan a matsala take. Ka gyara alaƙarka da iyayenka, komai zai dawo daidai. Kuma kar ka gajiya. Da haka wannan yana daga ciki. Ya ci gaba da cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce al khalatu bi manzilatil ummi, kanwar mahaifiyarka tana matsayin mahaifiyarka ne idan mahaifiyarka ba ta rayu. Yanzu misali da za a sami yaro ƙaramin jariri, mahaifiyar shi ta faɗi ta mutu, ko wajen tiyata ko wajen haihuwa, Ba duk duniya ba wanda ta cancanci ta riƙe yaron in ba kanwanta ba. To haka ita ke da haƙƙi game da yaron yanzu. Haka yanzu kai kuma biyayyen da za ka yi wa mahaifiyarka, to daidai biyayyar da za ka yi mata daidai yake da biyayyar da za ka mahaifiyar ta haife ka. Wanda manzo Allah ne ya ce kanwan mahaifiya tana matsayin wa mahaifiya. Aka kanwan mahaifiyarka matsayin mahaifiya take gare ka. Innanka kenan go? Da saboda haka annabi ya kawo wannan din ya nuna cewa da ba mahaifiyarka ita ce matsayin mahaifiyarka. Haka abubuwan da ya kamata ka yi wa mahaifiyarka, to yanzu ita ya kamata ka yi mawa domin ka sami yardanta. Saboda wasu ma kaga akwai halasci ko da za ta mutu ma sai a nemo kanwanta sai a ce ya aura don ta renuwa ‘ya'yan yayanta. Ana yin haka saboda a samu wannan shafaka din na ukhuwa, wato wannan tausayi na ‘yan uwantaka ya zamanto dalilin wannan madadi ya auro ta a waje ta zo ta dinga gallaza musu. Ya ce to ga wata kanwanta, in ya ji daɗin zama da yar to sai ya auruwa, sai ya auri kanwar, musamman in ya ji daɗin zama da yar ko in kuma alaƙaƙai ne to an raba da alaƙaƙai, Allah ya kiyaye. Ai fil birri, mala ya ce abin da nake nufi a cikin wannan hadisi shine wajen kyautatawa, wal ikram da wato karramawa, wasila da kuma sada zumunci, ka dinga zuwa kana gaishe da kanwa mahaifiyarka, wal ihsan da kuma kyautatawa. Shi yasa za a ga da zaka je ƙauyenku, ka je inda ƙanin mahaifinka yake da yayyinsa, ka je inda ƙannan mahaifiyarka take, ƙannan mahaifiyarka, ka je ka ga ina za a fi baka kula, a ina ka fi samun kula? A ƙannan mahaifiya.